Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su kara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca shahararren malamin addinin musulunci nan, malamin Izala, wanda shi ma ya ƙara fitowa ya baje wasu daga cikin malaman Wahabiya, Salafiya, Izala, ya masu zagi da cin mutunci da kakkausar raddi da sauransu game da kashe Malam Kabiru Gombe akan yabon da yawa Sheikh Munir Adam Koza, wanda wannan yabo da Malam Kabiru Gombe yawa Sheikh Munir Adam Koza a filin Mina, a yayin da ya umarci Sheikh Munir Adam Koza da ya tashi ya fito ya wa alhazai wa'azi akan yacce ya kamata su gudanar da jifan shaiɗan, tare da yabo ga Sheikh Munir Adam Koza. Wannan ta yamutsa hazo sosai, wanda shehin malamin ya fito ya yi maganganu masu yawa, ya bayyana wa duniya cewa duk wani malami ko wani malami da ya fito ya bayyana cewa wai abin da Kabiru Gombe ɗin nan ya yi a wai bai dace ba da sauransu, to munafiki ne, malami ne wanda baya son zaman lafiyar al'ummar musulmi, kuma ba ahli sunna ba ne ba, da sauran maganganu da shehin malamin ya. Shehin malamin ya yi wannan karatu na musamman tun a washegarin ranar da wannan ƙadiyya ta faru. To amma ba mu samu mun kawo muku karatun ba, muka ga sai yanzu, muka ga bai kamata mu bari ba saboda matuƙar muhimmancinsa, ba za mu kawo muku ɗan uwa a ji maganganun da wannan shehin malami yake faɗe akan wannan abu, saboda matuƙar muhimmancin gwalagwalan maganganun da suka fito daga bakinsa, ba don komai ba saboda halin da ake ciki a Najeriya, da wasu daga ciki suke ƙoƙarin lallai sai sun tarwatsa kan al'ummar musulmi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wato ‘yan uwa, alba'is lihazal video, dalilin da ya sa na ji ya kamata ne wannan live ɗin, a ƙashin gaskiya wani abu ne da ya faru jiya wanda ya hassala ni, ya harzuka ni, amma yau na ga abun, na ga yana yawo a TikTok. To wannan ya sa na ga lalle ya kamata na yi wannan live ɗin domin me da kakkausan raddi, me da raddi mai zafi ga waɗanda suka mai da addinin nan kamar wani wato kayansu ne, sai yadda suka ga dama, sai yadda suke so haka za a yi addini. Abin da ya faru, ya faru ne a Mina. ‘Yan uwanmu mahajjata da malamanmu da shugabanninmu wanda yanzu haka suna aikin hajji, kuma kamar yadda aka sani waɗannan kwanakin kwanaki ne na Mina, wanda waɗannan kwanakin sun fara tun daga ranar Idi da jiya da yau. Saboda haka mahajjata yanzu haka suna Mina. To a jiya ɗin a zaman Mina, kun san akan amfani da wannan zaman na Mina wajen gabatar da nasihohi da wa'azuzzuka da taujihat da kuma tattaunawa tsakanin al'ummar musulmi wanda za ta amfanar da musulmi. Sai aka sako wani bidiyo na wato 'yan uwanmu malamai na nan Najeriya sun haɗu a can, wato suna gabatar da wa'azi a alhazai a haɗe a bai ɗaya. Kamar yadda kuka sani, hajjin nan kowa da kowa yana zuwa, ba wata ƙungiya da bata zuwa aikin hajji, ba wata aƙida da bata zuwa aikin hajji. To an haɗu a Mina a matsayin al'umman Najeriya, sai ake gabatar da wa'azi na haɗaka. Cikin alhazan nan akwai 'yan izala, cikin alhazan nan akwai 'yan ɗariƙu. Su ma malaman da suka je domin a aikin hajjin nan da kuma wayar da kan alhazai, cikinsu akwai 'yan izala, akwai 'yan ɗariƙu, cikinsu akwai wanda suke 'yan gargajiya, su ba sa ɗariƙar, ba sa izalar, su ma zaman kansu suke yi. Sai aka haɗu tare da waɗannan alhazan wanda sun haɗa da 'yan ɗariƙu da 'yan izala da kowa da kowa, sai ake gabatar da wa'azi na bai ɗaya. Sai aka sako malam a Sheikh Dr. Kabiru Haruna Gombe, yana wato sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, kuma.
Kuma aka nuno ga shugaba Imam Abdullahi Balalau yana zaune. Malam Kabiru Gombe ya gabatar da Dr. Munir Koza don ya gabatar da lacca ko nasihu ga alhazai. Kai jama'a, Najeriya, wallahi tallahi Najeriya, Najeriya muna da aiki. Komunmu na Najeriya daban ne. Duk abin da aka ce ya shafi Najeriya, hatta addinin, kamar da na faɗi a wata huɗu ta a baya, abin da ya fi komai girma shine addini. To addinin ma a Najeriya bai tsira ba. Mu komanmu sai ya zama na daban, sai ya zama abin rigima. Wallahi tallahi wannan abin da su Malam Kabiru Gombe suka yi abu ne na duk duniya, haka ake yi. In kaga mahajjata na Mali, ko kaga mahajjata na Sudan, ko kaga mahajjata na Misra, ko kaga mahajjata na Togo, ko kaga mahajjata na Gini, ko kaga mahajjata na Kwatano, ko kaga mahajjata na Abrikos, ko kaga mahajjata na Burkina, ko kaga mahajjata na Mali, wallahi haɗuwa ake yi ake gudanar da abu ɗaya. Ba za ka gane wannan ɗan ɗariƙa ne ko wannan ɗan izala ba. Malami da ya zo aikin hajji don faɗakar da jama'a a matsayin malami, da wanda yake ya fito daga izala, da wanda yake ya fito daga ɗariƙa, sunansu malamai. Aikin hajji kowa yana yi, ɗan izala yana yi, ɗan ɗariƙa yana yi, kuma maraje ɗinsu guda ɗaya ne. Dukkansu suna ciro dalilansu na aikin hajji ne daga Kur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, daga maganganun sahabbai da tabi'ai. To menene abin nan bambancin a wannan layin? Saboda haka ana haɗuwa ne ana faɗakarwa tare a bai ɗaya. Amma wai mu a nan Najeriya, wai wannan ɗin ma wai ba zai yiwu ba, kawai saboda an nuno malami na izala ya gabatar da na ɗariƙa cewa ya yi wa'azi. Bari ma nuna muku ku ga abin nan ɗin kafin mu zo sai mu sharhi a kai, mu ga meye laifi a cikin wannan abin da ya wakana. Ga nan Malam Kabiru Gombe.
Da wannan kuma zan zaƙulo mana wani zakakurin malami.
Ga nan abin nan.
Wanda zai zo ya faɗa mana kalmomi da za su kare mu. Ga shi nan ina ganin shi a zaure ya dukufa da jirgin sa hannu yana ambatan Allah madaukakin sarki. Munir Adam Koza limami ne, shehun malami ne, wato shugaba ne na wata cibiya babba ta sadarwa da yaɗa manufofi masu kyau na alkhairi cikin al'umma a ƙasa. Kuma ga shi matashi da zai zo ya gabatar mana nasiha a wannan wuri. Sheikh Munir, falyatafaddal mashkuran ma'ajuran mu'azzaman wa mukarrama.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المسلمين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, manyan shugabanni, wuri yana cike da iyayenmu manya-manyan malamai. Kamar irina ya fi dacewa in koma daga gefe in saurara don in amfana. Muna tare da shugaba mai girma na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a, a Sheikh Muhammad Balalau, tare da sakataren shi a Sheikh Muhammad Mansur Haruna Gombe, da babanmu Sautu Sunna a Sheikh Yakubu Musa Hassan, da dai manya-manyan malamai. Kar in tsaya ina ta zana, da babban alarama Sheikh Ahmad Suleiman. Alhamdulillah, yau kamar yadda malamai suka faɗa, shi ne rana na farko daga ranaku uku na jifa, wanda kowane alhaji yana da zaɓi ɗaya cikin biyu. Allah ya ba mu dama, wa man ta'ajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa.
فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن
الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
To, ‘yan uwa, a taƙaice wannan shine abin da ya faru. Sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa a Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe ya gabatar da Dr. Munir Koza, ya gabatar da nasiha wa mahajjata, kuma Sheikh Ahmad Ibrahim Sulaiman ya tashi har ya ba da gudumawa ya ja baki. To, a cikin wannan abin da ya faru, wato ni na ɗauka wallahi duk musulmin kirki, duk musulmin arziki wanda yake nufin wannan al'ummar da alkhairi, idan ya ga wannan, na ɗauka alal aƙalli zai faranta masa zuciya. Alal aƙalli duk rigingimun da muke yi da cin mutuncin juna da zage-zagen juna da muke, aƙalla dai muna ƙoƙarin mu haɗiye abin da yake ranmu, muna ƙoƙarin mu saje da sauran 'yan uwanmu musulmai da suka fito daga ƙasashe mabambanta juna. Aƙalla dai a aikin hajjin za mu je mu lafiya mu dawo lafiya, ba tare da mun nuna wannan tsangwamar da ƙiyayyar da wannan rigingimun namu da muka saba yi a cikin gida ba. To ashe akwai wasu gurbi lalatattu a cikinmu wanda suka mai da addinin nan kamar wani kayan gidansu ko gadon uwarsu, sai kawai yanda suke so haka za a yi. Wai wannan ɗin wai laifi ne. Dan me yasa wannan mutumin an san shi yana zagin ahlus sunna, yana cin mutuncin su, yana kaza yana kaza, har a yadda a haɗa waje da shi, har a haɗa karatu, har a ya tashi, har yayi wa'azi a gaban waɗannan mutanen kaza. Kai wani ma da na ga bidiyon sa, shi ma kila a karo na gaba, dan wannan bidiyon nawa wannan ba lalle ba ne ya kare a iya nan, ta yiwu wato salsalar ta bayi zuwa ga yin bidiyo na biyu har ma kila na uku. Har wani cewa yake wannan kuskuren wai kun riga kun yi shi, sai ku kiyaye gaba, muna ganin girman ku, muna ganin darajar ku, muna ganin ku iyaye, muna ganin ku shugabanni, amma lalle lalle wannan abin da kuka yi kaza ba kaza ba. To ka daina ganin girman su mana, ka daina ganin girman su saboda sun haɗa wa'azi tare da wanda yake ɗariƙa. Ka daina kallon girman nasu. Idan ka daina ganin girman su shikenan Allah ya daina ganin girman su. Ka daina ɗaukan su a matsayin shugabanni, sai wa waye kai? Dama ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, baka ɗauke su malamai ba, baka ɗauke su shugabanni ba. Da ka ɗauke su ma malamai da shugabanni ba za ka fito kana wannan iskancin ba. Me yake damun mu ne mu a ƙasar nan? Shin mun fi kowa iya addini ne? Mu muka fi kowa iya sunna? Mu muka fi kowa sanin gaskiya? Yanzu kai da kake maganar sunna, waye uwar gijiyar mu a sunnan ne? Ba Saudiya ba ce? In ji yanzu a aikin hajjin nan ma dama akwai taron da ake yi duk shekara. Yanzu a wannan aikin hajjin ma na bana an yi fefofi ne mabambanta juna. Sudes, ni na ga fefar Sudes. Sannan akwai malaman ɗariƙu sun zo sun gabatar da fefofi, sun yi jawabai. A cikin azumi Saudiyan nan ta yi taro, ba ma wai maganar wai 'yan ɗariƙu ba, har da 'yan shi'a sun gabatar da fefofi a wannan taron. Kuma duk wani malami da ka san shi na sunna ɗan ƙasar Saudiya a duniya wane kenan yana wajen. In kuskure ne su faɗa mana su ce bai kamata mu zo mu haɗu da wa'annan 'yan ɗariƙun ba. Kai kake ma maganar lacca, ku da yake tsarin ƙasar ku a hayaniya muka ƙare. Su akwai wa'anda ma cikin 'yan ɗariƙun sun yi littattafa ma, sun yi raddi wa ahlus sunna, sun yi condemning ɗinsu. Akwai kuma cikin 'yan shi'a ma ɗungurungun uwa uba wanda sun yi rubuce-rubuce, suna da laccoci akan YouTube ba iyaka. Amma kuma duka Saudiya ta gayyace su wannan taron a cikin Ramadan wanda aka yi shi na Bina'ul Jusur, wanda har yau na yi tahaddi kuma ban samu wanda ya amsa wannan tahaddin ba. Mu yanzu a nan gida wai da zarar kai kana ahalus sunna ko ka haɗu da wani ɗan ɗariƙa ko kun haɗu da wani wanda yake wato shi'a, kun yi wata gaisuwa da shi ko ya ziyarce ka ko ka ziyarce shi, sai ya zama rigima. To yanzu ga uwar gijiyar tamu gaba ɗaya Saudiya da duk malaman da ake ji da su a duniyar ilimi a yau suna wajen, wasu ma sun gabatar da fefofi. Inda gaske kuke yi, ku kalubalance su mana, ku kalubalanci Saudiyar, ku ce wannan abin da ta yi kuskure ne, ba daidai ba ne, ku yi condemning ɗinsa, ku rubuta duniya ta gani in kun isa. Wato ashe abin renin wayo ne, wanda aka rena shi wa ido wa ka rena, in na cikin gida ne ya karamar danga daɗin ƙetara, sai a zo a yi ta a zazzage shi, wani ma ya fidda kai daga sunna, wani ma ya fidda kai daga sunna. Sai kuma yanzu ga Saudiya ta yi. To.
To da ya kamata yadda kuke yi wa na gida, yanzu a nan Dr. Gumi da ya yi wannan maganar, ba irin zagi da cin mutunci da ba a masa ba a ƙasar nan. Su wanda suke zagin nasa, suke cin mutuncinsa, na rantse da Allah har yau ba wanda ya tofa kalma ɗaya akan ƙasar Saudiya ya ce taron da ta yi na Bina'ul Jusur ƙarya ne, ba daidai ba ne, hallaka ne, rushe sunna ne, ba su yi ba. Ashe renin wayo ne. Inda gaske kuke yi, ai ita wanda ta yi ma yafi na kowa, ita da ta tattaro kowa da kowa, har da 'yan Shi'a da kowa. Kuma ita kafin haka ma har da Yahudawa dama tana tattaunawarta, tana yin mu'amalolinta. Amma saboda renin wayo, in wani ne yayi wanda kuka rena shi, karamar danga daɗin ƙetara, wanda bayi da shinkafa kaza, shikenan sai ku zo ku rushe shi, ku cire shi ma a sunna, ku cire shi ma a sunna gaba ɗaya. Wallahi wannan ko shi ake kira taɗarruf, taɗarruf. Wani shaiɗani, iliminsa bai wuce cikin cokali ba, aƙidan ma da ike magana da sunna bai san komai game da usulus sunna ba, amma shi ne zai zo ya naɗa kansa a matsayin alkali. Akwai fa wanda wai saboda ya yi raddi wa wannan bidiyon na su Malam Kabiru Gombe da suka haɗu da malaman ɗariƙu suka yi wa'azin nan, akwai wanda fa wai a wajen raddi wani gaula wanda matuƙar akwai irin waɗannan bura gurbin, irin wa'annan matsiyatan, in dai akwai su, wallahi wannan al'umma ba ta zauna lafiya ba. Wai cewa yayi ma wai da da'awar Izala da aka kawo aka shigar da mutane cikin Izala, da barin su ma aka yi a ɗariƙar su da yafi. Ka san da me ya ta'alilin wannan magana? Sai ya ce wai saboda su 'yan ɗariƙu dama ba su ce su musulmi ba ne, amma wa'annan 'yan Izala sun zo sun nuna wa mutane su musulmai ne, kuma suna kautar da mutane daga musulunci. Me suka yi suka kautar da mutane daga musulunci? Wai kawai saboda ɗan Izala ya haɗu da ɗan ɗariƙa sun yi wa'azi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi irin wannan rashin hankalin, na rantse da Allah, duk Afirka ba inda zaka samu ana yin sa in ba a Najeriya ba. Saboda mimbarin addini ya zama araha, kujerar addini ta zama araha, kowa yana da damar da zai zo ya haye kan te faɗi abin da ya ga dama, ya yi hukuncin da ya ga dama, ya yi hawan ƙawara a duk wanda ya ga dama. Wannan shine taɗarruf, shine taɗarruf, shine taɗarruf. Kaga yanzu mai wannan maganar shi a wajensa duk 'yan ɗariƙu kafirai ne, wanda babu wani malamin sunna tun daga farko har ƙarshe, tun daga na farko har zuwa yawan da ya taɓa faɗin wannan magana, babu. Sai irin wa'annan la'anannun, irin wa'annan fitinannun, irin wa'annan matsiyatan, du'atun ala abwabi jahannam, su ne zaka ji irin wannan maganar a bakin su, su kafirta wanda suka ga dama, su musuluntar da wanda suka ga dama, wanda ba sa so su mai da shi munafiki ko su bid'antar da shi, wanda suke abin da suke so suke ra'ayi shine sunna, shine musulunci. Ina za mu zauna lafiya? Kawai katan banza, shedani, zindiƙin jahili kawai ya zo i zauna yana yanke hukunci wa mutane yadda ya ga dama. Wanda inda za ka zo ka titsiye shi, wallahi azim za ka same shi la ya'rifu min al-islami aslan wala far'an, bai san komai ba, shedanci ne kawai, shedanci ne kawai. Kuma irin wa'annan dama su midiya take buƙata, yan barna, yan barambarama, yan tabargaza, yan barota, to su irin su take buƙata. Wallahi matuƙar akwai irin waɗannan bira gurbin a cikinmu, irin wa'annan matsiyatan wanda su kullum rabawa suka iya, ba su iya haɗawa ba, kullum gaba suka saba kawowa ba soyayya ba, kuma suka mai da wannan shine musulunci, bal ma suke nuna wannan shine musulunci ko shine sunnanci ko shine salafiyanci, alhalin as-salafiyatu minhum bara, as-salafiyatu minhum bari'a. Salafiya ta wofintu, ta barrantu daga irin wa'annan shedanun, irin wa'annan matsiyatan. Menene ribar ka a cikin haka? Ka san hatsarin da yake cikin takafir, ka kafirta mutum kuwa? Ba su karanta waɗannan hadisan ba, ba su karanta bawabidu takafir ba, ba su san me malamai suke faɗi game da takafir ba, shi yasa suke duk tsayar da suka ga dama. Idan yanzu Malam Kabiru Gombe da Shak Balalau da sauran shugabanni na sunna suka haɗu da 'yan ɗariƙu suka yi wa'azi, shikenan sai ya nuna yanzu su wa'annan sun bar sunna da suke kai da da'awarta sun koma ɗariƙa, ko kuma su an ce 'yan ɗariƙun su ma sun ba abin da suke kai sun dawo nan. Kuma yanzu da kuka ce ai Munir Koza yana zagin Ahlus sunna, yana kaza yana kaza, yanzu da suka haɗu Amina sun haɗu ne akan ya zo ya zagi Ahlus sunna, ko sun ba shi dama ne ya zo ya wa mahajjata wa'azi?
Kawai fa yawa mahajjata wa'azi ne, gashi dai aya ta Qur'ani yake ja, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ja. Wannan kuma abu ne da dukkan mu muka haɗu a kai. To menene aibu a cikin wannan? Wallahi ina ƙara rantse muku da Allah, ko in ba a Najeriya ba, ba za ka ji irin wannan ba. Wannan yanzu in a Nijar ne wasu suka haɗu suka yi haka, ba za ka ji wani ahalus sunna ya fito yana wannan rashin ɗa'ar, yana wannan rashin kunyar ba, yana wannan cin mutuncin ba. In a nan Kamaru ne ko a Abrikos ko a Sudan ko a wani waje aka yi wannan, ba za ka ji wani ya fito yana irin wannan iskancin da wannan shaidancin ba. Mu ne namu na Najeriya, kowa ina da bakin magana. Za ka iya cin mutuncin duk wanda ka ga dama, ka fito ka keta alfarma duk wanda ka ga dama. Amma in ba haka ba, yanzu me yayi abun magana a cikin wannan? Ai akalla in dai kai mutumin kirki ne, wannan faranta ma rai ya kamata ka jinjina cewa wannan abin da su Malam Kabiru suka yi yayi daidai. Kuma ba yanzu aka fara wannan ba, ba yanzu aka fara wannan ba. A nan a gida ma dama suna yi. Kwanan baya ma, shekarar da ta wuce ne ko wani abu makamanci haka, an haɗu an yi wa'azi, har wa'azi sun haɗu sun yi, ina jin ko a Misau ne ko a Azare, da Sheikh Ibrahim Dahiru Usman Bauchi da su Malam Kabiru Gombe sun haɗu har wa'azi sun yi. Menene a ciki? Menene a cikin wannan? Wallahi irin wa'annan mutaɗarrifun ɗin, irin wa'annan 'yan aƙidar kafirta musulmin, wa'annan mutaɗarrifun ɗin, wallahi a yau musulunci bai da cutar da ta wuce su, ba shi da matsalar da tafi wa'annan matsiyatan. Kawai saboda su samu followers, saboda bidiyon su yayi trending a media, shikenan su fito su dinga taɓar gaza suna maganganu. Kuma da yawan su zaka samu suna fama da matsaloli guda huɗu. Matsala ta farko, jahilai ne. Wallahi tallahi jahilai ne, ba su yi karatu ba, ba su san komai game da ilimi ba, shedanu ne. Ba za ka gane haka ba sai ka je inda suke, kaga su wane ne ɗalibansu, me suka assasa, me suke, kuma su yi komai ba. Kawai abin da suka iya su hau live ɗin nan, su hau media, su ci mutuncin wanda suka ga dama, su keta alfarmar wanda suka ga dama. Jahilci yana cikin manya-manyan matsalolinsu. Sannan na biyu, an jarabce su da hubbu shuhura, san a san su, san su bayyana kansu. Shi yasa suke irin wannan taɓargazar. Saboda yau a ƙasar nan lalacewa ta kai mu matsayin da in kana so a san ka yanzu yanzu, to ka ratsa hanya, ka koma ɗan taɓargaza, ka koma yaɗa shedanci, to yanzu nan kowa zai san ka. Yanzu da yawa da aka san su suka shahara ta hanyar irin wannan iskancin ne suka shahara, su ci mutuncin wancan su zagi wannan, su ci mutuncin wancan su zagi wannan. Sannan na uku, suna fama da taɗarruf, suna fama da taɗarruf, tsatsauran ra'ayin addini da me da addinin kamar wani mallakin su, kayan su ne, yanda suke so kawai haka zai zama. Wa yabghuna ha'i wajen kenan, sun karkace, san suke dole addinin sai ya karkace ya zama yanda suke. Sannan na huɗu, suna fama da ƙuruciya, yara ne waɗanda ba su da wata kibira, ba su da wata ƙwarewa ko gogewa ko wani experience, ba su san komai ba. Iskancinsu kawai suke. Rana ɗaya suka mai da addinin araha, suka mai da addinin wasa, suke abin da ransu yake so. To wallahi ku shiga hankalinku, ku tuna akwai mutuwa. Addini ba wasa ba ne. In za ka yi iskancinka, ka je ka shiga inda za ka je ka yi iskancinka da lasisi, ka tafi ko wani Kannywood ko Nollywood ko Hollywood, ko ka je ka shiga wani layi na shedanci da iskanci, ka je ka yi iskancinka. Amma wallahi mutum ya kiyayi ya shigo alfarmar addini, ya shigo layin addini, ya ce a nan zai dinga iskancinsa. Wallahi addini ba wasa ba ne, wallahi addini ba wasa ba ne. Addini kayan Allah ne. Duk mutumin da ya ce wai ba abin da zai yi wasa da shi sai addini, da addini zai dinga neman shahararsa, da addini zai dinga neman followers ɗinsa, ta hanyar kawo rudani cikin addini, wai ta hanyar nan ne zai biya bukatarsa, wallahi ya kiyayi ƙarshensa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ya kiyayi ƙarshensa. Saboda haka in za ku lura, irin wannan bidiyon, irin wannan live din, har na kunna abin da wani ya ce ko in nuna wani abu, ban taɓa yin irinsa ba tun da nake sai yau. Shi ma wannan yau, wallahi wannan abin tsabar yanda ya bakanta mun zuciya ne, na ce yau ba zan yi bacci ba sai na yi wannan live din. Time ya kure ma, na ga dole sai na yi wannan live din. Yanda yake raina, in ban yi shi ba, ba zan yi bacci bi salama ba, ba zan ji daɗin bacci na ba. Abin zai tsaya min a rai. In na sa wani abu a raina ban yi shi ba ko na kwanta, to gwara ko mun dare in tashi na yi shi, sai ya fi mun, sai na fi samun sauƙi. Ban taɓa irin wannan bidiyo in kafe har in nuna ga wani abu, in ce ga abin da wane yayi, in kunna in ce zan bu baya ba da sharhi. Wallahi ban taɓa yi ba sai yau. Shi ma wannan saboda in dai irin waɗannan matsiyatan shedanun Waɗanda suke karan tsaye a addini, jahilai, jahilan kuma murakkabai, la yadurun wa la yaduruna bi annahum la yadurun. Jahilai ba su sani ba kuma ba su ma san cewa ba su sani ba. Yara masu ƙananan shekaru, hudasa'ul asnan, sufaha'ul ahlam, yara ƙananu masu ƙananun shekarun da ba su da wani experience, in dai za su fito suna wannan tsaurin kan, suna yada wannan barnar, suna yada iskanci, wallahi ba yadda za a yi mu da muka fahimci daidai kuma muke ƙoƙarin ɗabbaka daidai mu ja baki mu shiru mu zuba ma wa'annan shedanun. Don akwai matasa 'yan zafin kai wanda su sun fi son irin wannan, sun fi son irin wannan. Kuna ganin irin haɗuwar da aka yi tsakanin Ahlus Sunna a Kano, ɓangaren Ahlus Sunna da ɓangaren 'yan ɗariƙu, wanda shedancin da Abdul Jabbar yake yadawa a Kano, in banda wannan haɗakar da aka yi aka fuskance shi ba, wallahi azim ba dan an haɗu ɓangaren Izala da Salafiya da ɗariƙar Tijaniya da Kadiriya ba, wallahi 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 ba za a iya cin masa ba. Sai da murya ta haɗu sannan gwamnati ta saurara har aka zo aka yi abin da ya kamata. Amma kuna jin wa'annan shedanin a ko'ina, daga Bauchi ne, daga ina ne, da wasu gyauro shedanu daga ina ne, Zariya ne, yanda suke zagin 'yan uwan ahli sunna na Kano saboda kawai sun kafa majalisa ta taimakekeniya da 'yan ɗariƙu don mu tunkari abin da ya zama ƙalubalen mu duka. Abdul Jabbar ɗin ya zama ƙalubale ga 'yan Tijjaniya, ya zama ƙalubale ga su kansu 'yan Kadiriya, ya zama ƙalubale ga 'yan Izala, ya zama ƙalubale ga Salafiya. Dukkan mu asalin da muke kai ne ya ɗauko katafila yake rusa shi. An haɗu ne kawai don a kawo a ƙure mai gudu. Amma ku duba irin ɓatancin da waɗannan shaiɗanun masu son kullum su ga musulmai suna rigima da juna, su buƙatar su musulmi su ta taho mu gama da juna. Yanda suke zagin abun, suke kiransu da 'yan maja, 'yan kaza, 'yan kaza. Manya-manyan malamanmu da muke alfahari da su, irin su Imam Abdul Wahab Abdallah, Imamu Ahli Sunna, da sauran manya-manyan iyayenmu, kiransu suke fada 'yan maja. Wai kawai saboda sun haɗa wannan majalisin na taimakekeniya da su da sauran ɓangarori na ɗariƙa da sauransu don a kawo ƙarshen wannan. Kuma wannan ba sabon abu ba ne. Lokacin da za a kafa shari'ar musulunci wajejen 2000 2001, a lokacin Kwankwaso tenuwarsa ta farko yana gwamna a Kano, da aka zo za a yi shari'ar musulunci, 'yan uwanmu malamai da suka ce suna son a kafa shari'ar musulunci, gwagwarmaya aka kama, dole sai da aka haɗe da 'yan ɗariƙu na Tijjaniya da 'yan ɗariƙu na Ƙadiriya da Izalawa da Salafiyawa, sai da aka haɗe. Ku je ku nemi kasusuwa da aka yi na wancan lokacin, wanda su Malam Ja'afar da su Malam Aminu Ibrahim Daurawa a wancan lokacin haka aka dinga yin laccoci da su shi Malam Karibullahi. Haɗuwa ake a mimbari ɗaya a gabatar da na Izala ko na Salafiya, a gabatar da na ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya. Haka aka yi ta yin laccoci har gwamnati ta amsa wannan kiran, ta ga babu wata mafaka illa a kafa shari'ar musulunci, aka kafa shari'ar musulunci. Kuma haka aka yi a mafi yawan jihohi. Haka aka yi a jihar Gombe. Shi a wancan lokacin ma gwamnan Gombe Hashidu ce yayi ma ba zai kafa ma shari'ar musuluncin ba sai su al'umman musulmin sun haɗe waje guda. Ya ce domin in aka ce an ƙaddamar da shari'ar musulunci, ai dole a sama mata ma'aikata, a ɗauki shugaba, shugaban nan kuma dole su zama daga wani ɓangare suka fito. Ka kaddara a ɗauɗan Izala ne shugaba, kuna wannan rigimar da junanku, idan ɗan ɗariƙa ya laifi za a tsayar mai da haddi ko za a tsayar mai da hukunci, ina sauran yan uwansa yan ɗariƙu saboda rigimar da ake su zo su ce ba su yadda ba. Idan ɗan ɗariƙa ne shugaban, ɗan Izala ya laifi, ya ce ba zai yiwu ba, dole sai kun haɗu kun yadda musuluncin da ya haɗa ku duka, ku musulmi ne duka, ba wai musulman yan Izala ba, ba musulman yan Salafiya ba, ba musulman yan ɗariƙa ba, musulmi ne da sunan musulunci suke so a kafa musu shari'ar musulunci, sannan a kafa ta. Haka aka yi a Gombe a lokacin. Amma ko ka san tun a wancan lokacin akwai matsiyatan da wannan haɗakar da aka yi tsakanin 'yan Izala da 'yan ɗariƙa da 'yan Salafiya da kowa don a samar da wannan shari'ar musulunci, a kowa da su kan lamirin abin suke yi. In dai za a yi kawai a yi, mu ba mu yadda da wani maganar haɗuwa ba da kaza da sauransu. Wallahi na rantse da Allah, yanzu a babban daga cikin abin da yake wahalar da mu a Najeriya, wallahi wallahi summa tallahi, akwai wannan masifar rarrabuwan. Kaga shugabannin addinin nan da a ce za su haɗu Su ringa fahimtar juna, suna tattaunawa akan matsaloli na al'umma, matsalolin da sun shafi kowa da kowa, kowa a cikin su yake, ba maganar ɗan ɗariƙa ko ɗan izala ko ɗan kaza, kowa yana cikin matsalar. Wallahi da za su na haka, wallahi azim da an kawo ƙarshen mafi yawan matsalolin da suke ce mana tuwo a ƙwarya. Ba wanda zai iya wannan sai malamai. 'Yan siyasa ba za su iya ba, malamai ne za su yi. Su kuma malaman ba za su yi wannan ba sai in ya zama yaddar Allah ce a gabansu, ba yaddar mabiya ba. Bukatun al'umma ne a gabansu, ba bukatun kansu da kansu ba, sannan su iya yin wannan. Saboda haka matsawar irin waɗannan shedanun masu tsaurin kai da rashin kunya suna da damar da za su zo su baje kolin su, su faɗi abin da suka ga dama, su zagi wanda suka ga dama. In dai suna da ranar da za su yi shanya, za su fito su baje kolin su, wallahi ba za mu taɓa yin shiru ba. Za mu na saka abin da suka faɗa, mu na bin sa sala sala, mu mai musu da raddi. Wannan dai farko ne, amma wannan bidiyon ba lalle ba ne kuma ya zama na ƙarshe. Saboda haka kila salsalar wasu bidiyoyin su biyo bayan sa. Ba na son bidiyon ya tsayi da yawa, dan haka zan takaita a nan. Abin da na faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abin da na kuskure Allah ya yafe mana. Akwai yawan 'yan uwa da yawa waɗanda suka yi fatar alheri da addu'a. Akwai ambasado AMB Salisu Musa Yakubu wanda ya ce, Malam Ubangiji Allah ya kara maka lafiya da kuma ƙaunar juna, kuma ina ƙaunar ka saboda Allah. Na gode, na gode, amin summa amin. Allah Ubangiji ya kara mana lafiya baki ɗaya, ya kuma kare mu da ƙaunar juna baki ɗaya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙaunace ka kamar yadda ka ƙaunace ni. Ahabbaka Allahu allazi ahabbtani lahu, barakallahu fikum. Haka da yawa dai ga yan uwa, ga Comrade Tijjani Muhammad Hudu wanda ya ce Allah ya kara wa rayuwarka albarka, ya ji kan iyayenka. Na gode sosai, amin summa amin. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar mu da ƙaunar juna, Allah ya bar mu da san juna. Kuma waɗannan takaitattun kalmomi ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa su amfanar. Kuma kila a cikin waɗannan kwanakin dan akwai abubuwan da na gani da yawa wanda sun so samun zuciya, wanda dole za mu dinga tsokaci akan irin waɗannan abubuwan, ba dan muna so ba sai dan dole mu dinga wayar da kan al'ummar mu. Saboda haka inda irin waɗannan shedanun za su fito su yi abin da suka ga dama, to lalle ko shakka babu mu ko ba za mu abin nan ba, ba za mu yi kasa a gwiwa ba wajen wayar da kan mutane da kawo abin da yake daidai. Wala ya atunaka bi masalin illa ji'inaka bil haqq wa ahsana tafsira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa ila liqa'in akhar fi amani.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musulunci kenan kuma malamin izala, a yayin da ya ƙara fitowa ya fito, wanda wannan fitowar ma ita ce ainihi ta farko a fitowar da ya fara yi tun ranar da abin ya faru, a shekarun ranar da abin ya faru. An ji yacce shehin malamin ya fusata akan yacce ake samun wasu daga cikin malamai da sunan sunna suna ƙoƙarin lallai ba su yadda al'ummar musulmai su haɗa kansu ba, sai sun tarwatsa kan al'ummar musulmi, wanda shehin malamin ya nuna cewa wannan shirman banza ne, babu maganar sunna a wannan tafiya, saboda Malam Kabiru Gombe ya yabi Sheikh Munir Adam Koza da sauransu, wanda an ji ya ce shehin malamin ya bayyana cewa wannan shine abu na daidai, abin da ake so ma a sunna, al'ummar musulmi su haɗa kansu. Amma a Najeriya wasu daga cikin malamai sai su fito su dinga ba abin da suke so, burinsu kullum a dinga yamutsa hazo, ana cin mutuncin juna, ana raba kan al'ummar musulmi, ana zage-zage, wanda wannan gaba ɗaya ba alheri ba ne ba, bai dace ba. Ni yanzu tambayar da zan yi a nan, wai me yasa ni tun da ƙadiyyar nan ta faru, tun da wannan abin ya faru, wallahi har a zuciyata tsakanina ga Allah nake maganan nan, ba tare da na ɗaukan size wai ko na fifita a nan, ba tare da wai ko na fifita ɗan izala ko na fifita ɗan ɗariƙa ko na fifita ɗan ba ruwana ba. Me yasa tun da wannan abin ya faru har izuwa yau a cikin Wahabiya salafa 'yan izala ake samu suna suka akan wannan abin? Ni har yau ban ji wani ɗan ɗariƙa ɗaya da ya fito ya suka ya ce ai wannan abin da ya faru wanda Kabiru Gombe ya yabi Sheikh Munir Adam Koza, ko wanda da Sheikh Munir Adam Koza ɗin shi ma ya tashi ya yabi malaman izala ya girmama su, ban ji wani ɗan ɗariƙa ɗaya ya fito ya ce ba daidai ba ne ba.
In ka ji ɗan ɗariƙa ya fito ya yi magana, to yana mai da raddi ne akan malaman da suka yi suka akan abin da Sheikh Kabiru Gombe ya faɗa na yabo ga Sheikh Munir Adam Koza. To yanzu a nan za a iya cewa a cikin wane fikira, a cikin wace aƙida ake samun wa'anda ba sa son a haɗa kan al'ummar musulmi? Magana ta gaskiya, wannan abin bai dace ba. Ya kamata kamar ya ce shehin malamin nan ya faɗa, wallahi shehin malamin nan Allah ya saka masa da alheri, yana son al'umma da zuciya ɗaya yake addinin musulunci, kuma da zuciya ɗaya yake harkan malintan nan. Burinsa ya ga kan al'ummar musulmi ya haɗu, kowa ya riƙe aƙidarsa amma a mutunta kowa. To amma wannan abin da Kabiru Gombe ya yi ya ɗauko hanya kenan, alama ta nuna cewa insha Allah akwai alamun ci gaba na yacce za al'ummar musulmi su samu haɗin kai duk da ba aƙida ɗaya ba. Amma wa'annan sun fito suna ta abin da bai dace ba. Yanzu wannan haka tsakani ga Allah haka za a ce annabi, wannan ita ce sunnar da annabi ya koyar? Wallahi annabi bai taɓa koyar da raba kan al'ummar musulmi ba. Wannan ita ce gaskiya. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.